Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je jam'iyyar APC ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 21 da kansuloli 225 a jihar Kebbi. Rahotanni sun bayyana cewa wata gobara ta tashi a sanyin safiyar yau Litinin 2 ga watan Satumba a gidan gwamnatin jihar Katsina, yayin da kuma za ku ji Bello Turji ya yi alkawarin kama gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Rahotanni sun bayyana cewa wata gobara ta tashi a sanyin safiyar Litinin 2 ga watan Satumba a gidan gwamnatin jihar Katsina. An rawaito cewa ɓangaren da gobaran ta kama yana haɗe da ofishin gwamnan jihar Malam Dikko Umar Radda, inda yake ganawa da manyan mutane. Jaridar Leadership ta rawaito cewa babu wani tabbaci kan musabbabin tashin gobarar da kuma irin barnan da ta yi a lokacin wannan rahoto. Sai dai kuma an ce hukumar kashe gobara da sauran hukumomi da abin ya shafa na ta ƙoƙarin ganin an kashe gobaran wadda ake fargaba ta lalata dukiyoyi masu muhimmanci. An kuma tattaro cewa gwamnan Dikko Umar Radda yana karamar hukumar Funtuwa, inda yake halartar taron a lokacin da gobaran ta afku, in ji rahoton Daily Trust. An ce ya halarci taron ne domin tattaunawa da jama'ar shiyar game da bukatunsu da kuma abin da suke fatan gwamnati ta yi musu. Jam'iyyar APC ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 21 da kansiloli 225 a jihar Kebbi. A ranar Asabar ne hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Kebbi ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Da yake bayyana sakamakon zaɓe a birnin Kebbi, babban birnin jihar, a ranar Lahadi, shugaban zaɓen Aliyu Muhammad Mera ya ce jam'iyyar APC ta lashe dukkanin kujerun, cewar rahoton jaridan The Cable. Aliyu Muhammad Mera ya ce jam'iyyun siyasa 17 ne suka fafata a zaɓen da suka hada da Labour Party, NNPP, PM, SDP, AP, kamar yadda rahoton Punch ta tabbatar. Ya bayyana cewa hukumar zaɓe ta amince da sakamakon zaɓen na ƙananan hukumomi da kansiloli wadda jami'an zaɓen suka sanar. A kwanakin baya ne jam'iyyar PDP ta jihar Kebbi ta sanar da janyewa daga shiga zaɓen na ƙananan hukumomin. Jam'iyyar ta yi zargin cewa shugaban hukumar da kwamishinonin hukumar 'yan jam'iyyar APC ne. PDP ta bayyana cewa ba ta da kwarin gwiwar cewa shugabannin zaɓen za su gudanar da zaɓen bisa gaskiya da adalci. Wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna yadda Bello Turji da 'yan barandansa suka cinnawa wasu manyan motocin yaki na sojojin Najeriya a dajin Zurmi da ke jihar Zamfara. Sun cinnawa motan wutan ne suna yin shewa sun yi nasara akan sojojin Najeriya. Daga nan sai suka ɗunguma cikin waɗannan motoci suka kwashe ganimar manyan makamai da suka hada da bindigogi, harsashe da sauransu. An ji wasu daga cikinsu suna cewa gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ne suke fako yanzu su yi awon gaba da shi. Majiya daga rundunar sojin Najeriya ya shaidawa Premium Times cewa motocin sun kafe ne cikin tabo yayin da suke ƙoƙarin kaiwa gugun 'yan ta'adda hari lokacin da suka taru suna ganawa. Sai dai kuma kafin su kai inda suke taron, motocinsu na yankin biyu suka kafe a tabo. Sun nemi gudumawar sojojin sama da jiragen yaki su kawo musu ɗauki, amma abin ya ci tura. Ba samu hakan ba. Ganin haka sai sojoji suka arce suka ƙyale motocin a wurin. Kada a yi asarar biyu sojoji da kuma kayan sojoji. Majiyan ya ci gaba da cewa ana samun matsala da rashin haɗin kai matuka tsakanin sojojin ƙasa da na sama, musamman wajen yaki da 'yan ta'adda da ake yi a yankin arewa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.